Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya cikin ƙasarmu, ka yaye mana damuwan da yake damun mu. Amin ya hayyu ya qayyum. A ‘yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken bara gurbi. Bahaushe yana da ƙwarin zance. Dukkanin mutumin da ya san Hausa a da, iya yanzu ma waɗanda suka taso a gidan kiwo da ake bayan yanzu mu da muke bariki za ka ga irin waɗannan abubuwan sun ɗan ja baya, amma a ƙauyaku ana samu. Kaza za ta yi kwancinta, ta yi ƙwanta lafiya ƙalau, ƙwayayen nan ka gan su kyawawa. Amma cikin hukuncin Allah sai Ubangiji ta'ala ya sa akwai bara gurbi a ciki. To ya ake gane shi? In aka baza shi dai aka ajiye aka ce ka ciro bara gurbi a kan ido, ba za ka taɓa iya ganewa ba. Sai Bahaushe ya yi hikima, sai ya ɗibo ruwa, sai ya ajiye, sai ya ɗauki ƙwan nan ya dinga sa su a ciki. Wanda yake limewa to ƙwan yana da sauran rayuwa. Amma wanda ya taso sama fa ya zama me? Bara gurbi. Saboda ƙwayayenta sun zo da wabi. Haka ne? To kuma ba a fasa shi a inda mutane suke zama saboda ɗoyin shi da warin yana kama rigar jiki ma. Haka za a ɗauka a kai shi can wani guri, can bajuji a bayan gari, a je a wurgar da shi. Amma fa bai canza suna daga ƙwai ba, kar ka manta. Kawai ya zo a menene? Bara gurbi. So kalmar nan tana ɗaukan dukkanin abin da ya kasance ba shi da kyau, ko dukkanin abin da ya kasance in aka sake shi zai sa muku shubuha, ko dukkanin abin da ya kasance in aka faɗe shi ba alkhairi a tattare da wannan abin, to tamkar warin bara gurbi ne, saboda zai yamutsa gefen ventilation ɗin da yake gurin. So in ka kalla za ka koma ka natsu ka gane me ya kamata ka yi a lokacin da kake so ka cire bara gurbi a cikin ƙwayayen kaza. A cikin ƙwayayen kaza. Inda za ka iya gano hakan, sai mu ɗauki wannan bayanin a matsayinmu na ɗaliban ilimi, sai mu ɗora shi a kan shimfiɗan tunani da hankali. Ni da kai na sani, dukanmu mun sani, wallahi billahi America bara gurbi ce a cikin ƙasashen duniya. Ni da kai na sani, wallahi billahi Isra'ila bara gurbi ce a cikin ƙasashen duniya. Kazalika ni da kai na san cewa France bara gurbi ce a cikin ƙasashen duniya. Ni da kai na sani Ingila bara gurbi ce. Dukkanin wata ƙasashe da suka kasance ƙasa ne wanda ba sa son wasu ƙasa su ci gaba sai abin da suke so su su aiwatar, to bara gurbi ne. So in ka ɗauki waɗannan mutanen ka ɗora su akan mizani, sai ka ƙara dawowa, sai ka shigo ƙasarka. A cikin 'yan siyasan da suke jagorantar mu, bara gurbi guda nawa za ka iya cirewa? A cikin malaman da suke hawa mumbari na manzon Allah suke furta kalamai, bara gurbi nawa za ka iya cirewa? A cikin mutane waɗanda suke zuwa su zauna ko ya kasance suna jagorantar wani abu, bara gurbi nawa za ka iya cirewa? Haka a cikin mutanen da za su fito ko wanda za su tafi ko wanda suke nan, wallahi haka za ka yi ta cire bara gurbi. Manya za ka yi da su, baka isa ka canza su daga sunan mutane ba, baka isa ba. Saboda shi ilimi akwai limit ɗin da ake ba da shi, ba ka sakin shi duka ma ɗalibi. Ba don komai ba masu hikimar magana suka ce saboda ƙwaƙwalwarsa yana girma ne, ana sakan mai ilimin su dinga girma tare. Akwai bayanin da in ka faɗa mashi ba zai ɗauka ba, ƙwaƙwalwar za ta buga, hankalin shi da tunanin shi da natsuwan shi bai je wajen ba. To menene amfanin faɗa mai a matsayin malami? Bai da wani amfani, bai da shi, bai da amfani. Yanzu mu ɗauki waɗannan abubuwan da muke yi na minicas ɗin nan, sannan mu ƙara komawa baya kaɗan. In muka zo muka kalli Najeriya a zamanin da, kuɗin takarda an kai gwauro da mari, mutane ba su yarda da kuɗi ba ne. Yau menene kuɗin? Ɗaya, biyu, mafi yawancin matanmu da muke aure a da.
Iyayenmu, zan ce mafi yawancin iyayenmu da suka yi aure a da, in suka je asibiti, wane ne yake duba su a matsayin likita na gynecologist? Gefen haihuwa, ka sani dukkanin abin da ya shafi gefen haihuwa yana ko wani abu wanda ya shafi gefen ciwo na ƴa mace ya fi tafiya daga kan pelvis organs ɗinta na virginity ɗinta, abin da ya ɗauka ya kan babban ɗan yatsanta a ƙafa. Amma saboda tana neman lafiya, za ka ga wani ƙato ne yake duba ta. Ya ka iya? Ba abin da ka iya. Shi zai mata operation. A hankali ilimi ya zo ake ƙara wayar da mutane akan mu musulmai ne, yana da kyau mu shiga wannan abin. A'a, mu mutane ne masu kishi, yana da kyau mu shiga wannan abin. Haka aka yaɗu. Abokanan zaman mu Christian suka shiga harkar nurses, haka aka shiga musulman mu suka shiga harkar nurses, suka yawa a midwifery. Bayan da ba haka ba ne. Yanzu su waye suke karɓan haihuwa? Mace ‘yar uwarta mace. Har ya kai ga maybe a ce a'a, za a kai ta asibiti, sai a ce akwai wata ma a nan maƙota da mijinta fa, ƙwanƙwasa mata, dan Allah ki zo, wancan ce take cikin yanayi na haihuwa. Haka za ta fito cikin dare, mijin ma ya rako ta, ta zo ta taimaka ma mace ‘yar uwarta. Amma karatun boko menene? Yahudu ya kawo shi, ya yi amfani ta nan. Na biyu, na uku, menene tambarin abin da ya shafi gefen likitanci ko lafiya? Menene tambarinsu? Cross ne, cross ne tambarin, cross ne ake ce mai Red Cross. Masu ba da agajin menene? Gaggawa. Amma ya sunansu? Red Cross. Su suke zuwa su kai tallafi a inda wani abu yake faruwa, in aka yi ambaliyar ruwa ko wata annoba ta ɓalle ko wani abu. First aid box ɗin da kake zuwa in ka ji ciwo a makarantu, ka bi duka ka zagaya, za ka je ka ga wannan tambarin na menene? Na Red Cross. Kuma kai za ka ɗauka tambarin kake ma aiki? A'a, ka juya wannan aikin ya zama alkhairi to mutanenka da kake tare da su. Shi addinin Musulunci addini ne na masu hankali. Dukkanin mutumin da ya zo, ka sani mashayi ne, ka sani mazinaci ne, ka sani maciyin amana ne, ka sani dukkanin wani alfasha yana yi, kawai sai ya zo a matsayinka na malami sai ce yana so ya musulunta. Za ka fara bashi addinin Musulunci ne ko za ka gaya mashi kai addinin Musulunci fa dukkanin wannan giyan da kake sha sai ka daina, dukkanin wannan matan da kake nema sai ka daina, ko dukkanin kaza sai ka daina? Ba zai shiga ba. Saboda me? He is addicted to wannan abin da yake yi, ya riga ya kama mishi ɓargo. To amma saboda sanity irin na addinin, za a bashi musuluncin ne, kuma duk da an san yana wannan, an san har in ya riƙe sallah yake yin ta akan jami'i, aka janyo shi a jiki ba tare da an ƙyamace shi ba, aka nuna mishi kyakkyawan tafiya da mafita, a hankali waɗannan abubuwan da yake yi za su dinga raguwa a cikin karatuttuka, kuma a dinga saƙawa da cewa haramun ne, sai ya bari. Yanzu ɗaya daga cikin abin da za mu ƙara komawa mu gane illan bara gurbi a cikin mutane shine psychologically, malamina ne ya taɓa faɗa min, ya ce dukkanin mutumin da ya kasance bara gurbi ne a cikin mutane, za ka same shi yana furta maganganun da za su janyo ma mutane shubuha. Ya ce any human on earth that tries to react as a devil, ya ce he used the first language, one of a great weapon that will make people other to have a confusion simply because he want to confuse them for going to the right direction. Ce malam, ya ce baka taɓa lura ba, mutum ne za ka same shi zai fito cikin jama'a ya yi magana da zai sa musu shubuha kawai saboda su samu confusion. So menene? Sai ƙara bani misali da shaiɗan. Ya ce Malam Sadiq, ka san shaiɗan me yake yi? Ya ce a'a. Ya ce shaiɗan baya zuwa ya shaƙe maka wuya ƙarfi ƙuru ka gan shi ya ce sai ka sha giya. Ba zai ma haka ba. Ya ce zai dinga raɗa maka ne a zuciya, ka ɗan yi ƙwanƙwalati ɗaya da Allah, wannan ba wani abu ba ne dan ka sha. Haka zina, zai ce kai da Allah, kai kaɗai ne fa a ɗakin, ba wanda yake ganin ka. Kuma wannan so ɗaya ne, maybe in kai ba za ka ƙara ba. Confusion. Come what? Fusion. So har ya kai ga me ya faru? Kamar bayan ya gama gaya min wannan abin, ina bin wani peji still, sai na ji abokanan zaman mu Christian, wani pastor yana musu bayani akan Adam and Eve, Annabi Adam da matarsa Hauwa'u, akan fitar da su daga aljanna da aka yi. Sai ce ba kowa ba ne Ya je gare su, ya ce is a devil, shaiɗan, that try to what? To confuse them. Sai whispering something to their what? Ear. Haba wannan ɗan icen? With the word of God, da umarnin da Allah ya ba da, amma me? He distract them, he confused them, but they are going to the right direction. So abin da nake so na mutanen mu su fahimta a rayuwa, komai na rayuwa abu biyu ne. Length yake da shi guda biyu. It has advantage and disadvantage. Duk abin da ka sani, it has advantage and disadvantage. Kafin in kai ga inda nake so mutanenmu su ƙara fahimta, su yi zube ban ƙwarya. Abin da nake so mutanenmu su fahimta akan abu guda biyu. Fir'auna da yake so ya ci gaba da karagar mulki, bokayen shi suka tabbatar masa da cewa ɗa namiji nan gaba ko nan kusa, inda aka haife shi a within wannan daular, zai yi maka juyin mulki. Fir'auna ya yarda da maganar da suka faɗa, har ya kai gaba za a haifi ɗa namiji ba ana kashewa. Kasurgumin arni irin Fir'auna, maƙiyin Allah, mushiriki, wanda yana da ƙarfin da a wannan lardin ba mai shi a duniya. Babu, kowa tsoron shi yake ji, ba wani mutumi da yake ji a ran shi zai iya a wannan yankin, babu, kowa tsoron shi yake ji. Amma da yake Allahn Allah ne, aka haifi Annabi Musa, aka umarci mahaifiyar shi da ta sa shi a cikin kwando, ta sa shi a saman ruwa. Allah ya ce ni zan yi guiding ɗin kayana, daman kayan shi ne. Kuma ruwan, ka duba uwa yacce take ji da ɗanta, amma ta sa shi a kwando kuma ta je ta ɗora shi a teku. In ba Allah ba wa zai iya wannan? Kuma Ubangiji Ta'ala ya dawo da wannan yaron a tsince shi. Suwa suka fara ganin shi? Matar Fir'auna, gidan Fir'auna. Magana na farko da ita uwar gidan ta faɗa masa, kar ka kul, ya ce yaya kai wannan ɗan ma mu ɗauke shi ya zama ɗa a gare mu. Ya ce Hajiya, dukan abin da kike so haka za a yi. Amma jiya fa ana kashe suwa maza, ‘yar uwar shi kuma tana aiki a gidan. Ka ji Allah. Aka dinga neman ya za a yi, yanzu ya za a yi ya sha nono. In aka kawo wancan ya ƙi karɓan nononta, in aka kawo wancan ya ƙi karɓan nononta, in aka kawo wancan ya ƙi karɓan nononta. San ‘yar uwarta ta ce ai kuwa akwai wata baiwar Allah, akwai wata baiwar Allah da ta haihu. Aka je aka ɗauko mahaifiyar annabin Allah, kuma aka kawo ta, ya zo ya karɓi nonon yana sha. Kuma cikin yanda Allah ya tsara aka biya ta mene, tana shayar da ɗanta. Allah ya ƙara uniting ɗinsu, ya yi reunion ɗinsu, they have met together again. Za ta shayar da ɗanta kuma a biya ta albashi kuma ta kula da shi. Gashi Allah ya dawo mata da ɗan nata kuma cikin hikima, wanda jiya tsoro take kada a kashe shi. Ƙarshe me ya faru? Sai da Allah ya cika alƙawarinsa kuma ta tabbata. Annabi Musa ya kasance haske ga mutanen yankin. Pi muke yi, su waye suke da Pi? America ko? Ba ita kaɗai ba ne. Waɗanda suke da Pi ɗin ba America ba ne, waɗanda suke da Pi ɗin waɗancan bara gurbin ƙasashen duniya da sa hannunsu. Bara gurbinonin ƙasashen duniya da sa hannunsu. Ni na karanta tuntuni for the past 4 years. Na karanci waɗannan ƙasashen duka da su da sa hannunsu, amma sun yi signing ne non-disclosure of agreement. Ba zai yiwu su yi magana ko su yi pointing ɗin shi su ce wancan Pi ɗin namu ba ne. Kawai a dinga yin shi kaman wasan yara. Shi sa ba za su taɓa ma magana a kan shi ba. Su sun ƙirƙire shi ne don su yi mene? Don su mallaki duniya ko? Da duniyar da su America da ƙawayen nata da ƙasashen duk kayan waye? Wallahi kayan Allah ne. Kaɗan daga ciki Allah ya juya abin da suke so su aiwatar na mummuna ya kasance alkhairi ga bayin shi na gari. Saboda Allah baya taɓa barin zalunci ya dawwama. Sai ya kasance wannan kuɗin da za su saki a duniya, wannan planning ɗin da suke so su yi a duniya na waye daidai? Na Allah. So kuma zai kasance mana kuskure mu muna musulmai in muka ce kuma ba za mu yarda da zamani ba saboda Allah ya rantsuwa da ita. To me ya kamata mu? Kamar yadda muka ƙi shiga makaranta jiya fa aka ɓoye iyayenmu a kan bishiya. Sarakuna suka dinga ba da 'ya'yan bayi A kai su boko. Yau aka waye gari waɗannan 'ya'yan bayin su ne suka zama gwamnoni, su ne suka zama shugabannin ƙasashe. Da suka fahimci cewa bokon tana tafiya da wani abu da take ƙara ma mutum girma da muƙami a duniya. Yau da suka waiwayo kan bokon, baka isa ka kai ɗanka makarantar da suke kai 'ya'yansu ba. Su waye suke yawo ba su da karatu? Yanzu maganar da nake ma, ɗan talaka ne, ɗan talaka. Jawahir first daughter na, na ɗauke ta na kai ta wata makaranta. Abinda aka yi min lissafi a makarantar just for JS1 form 1, 90,000. Na kalli malamin, ce, "Malam Abubakar, ya aka yi?" Na ce ba zan iya ba. Direct ya ce, "Malam Abubakar," na ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce, "Me ya faru?" Na ce akwai wata makaranta a can da za su dinga karɓar rabin kuɗinka, registration da komai 45,000. Sai ya ce min, To me yasa za a kai ta can?" Sai na ce a'a, saboda A ɗin da yake wannan makarantar akwai irin A ɗin a wancan makarantar. Duk A iri ɗaya ne, B ɗin iri ɗaya ne. Sannan aka yi spelling ɗin cat a nan CAT, can ma in aka ce wani ya spelling ɗin CAT cat duka zai yi. Sai dai ya kasance kawai maybe makarantanka is more look standard da building ɗinta da komai fiye da wancan. Amma ilimin iri iri, shi kuma ilimi baiwa ne da taimako da Allah yake ba mutane, ba girman makaranta ba. Ni that's how I do. Ya ce, "To ba za ka kai ta can ɗin ba kuma a nan za ka bar ta." Da yake ‘yata ce, na ce a ‘yarka ce mana. Da layin mu ɗaya da shi. Sai ya ce, "To kaza kar ka siya, kaza kar ka yi, kaza a cikin registration na cire maka dubu kaza a kaza daga 90,000." Ya dinga cutting, ina kallon shi sai da ya rage ₦50,000 da wani abu. Ya ce in biya 40,000. Na ce to. Instantly na mai transfer ₦20,000 a school account ɗinsu. Saboda kada mutum ya ce ya maka halacci, ya maka irin wannan taimakon, kuma ka nunar mai da ba za ka iya ba, kai kuma ba ka yi adalci ba. To ina ga wanda bai da afford, he cannot even afford 20,000 ɗin ya fara ba da shi as a deposit. You understand? So duk abin da ya zo na zamani, wallahi da abokanan zamanmu da mu da Christian da Musulmai da pagan da waye, kada ku yadda ku yi ƙasa a gwiwa ku shiga. In yana da sharri za ku iya turning ɗin wannan sharrin ya zama alkhairi ga mutane ko ahalinku, simply because of humanity. Simply because of what? Humanity. Humanity. A wannan ƙasar da muke gani, America ta tafi shutdown. Abin da ya fito daga bakinta, ta ce ba ta da kuɗi. Kun san suwa suka ɗauki kuɗi suka tura musu more than 500 billion US dollars su ƙara reinvesting a America, almost $1 trillion? Ƙasar Qatar ne. Qatar ƙasar suwaye? Duk yanda za ka zo ka tsine ma America kaza. To ya zan yi da musulman kuma da suke ciki? Ya zan yi da waɗanda suke musulunta a gidan yari kullum? Akwai Sheikh Muhammad, manta sunan shi ne, ɗan Kano ne. Ya ma za ka ji he sound very familiar, duka mun san su. Mun san shi. Mutum nawa yake zuwa yake musuluntarwa a cikin prison na America saboda ya riga ya zama indigene citizen ɗin America. Kuma ba Kano ne. Yana yin tafsirai ma, ana ɗan fifira da shi haka. Kuma yana quoting Bible, yana fassara shi, sannan yana kafa reference da ayoyin Alƙur'ani. Yana musuluntar da mutane sosai. A hannun shi Mike Tyson yana ga ko something of that nature ya musulunta. Ya zan yi da musulman da suke ciki? ‘Yan uwana ne musulmai, you understand? Yanzu mu ɗauki misali da zan ƙara ba da. Sevilla ƙwallon ƙafa take bugawa a ƙasar Spain. Amma 'yan gudun hijiran da suka shigo Spain daga Palestine, wallahi an zo za a buga match da suka miƙe suka tara su suka yi honoring ɗinsu kuma suka ba su masauki. Spain ƙasar musulunci ne? A'a. Egypt ta ba su sun shiga? A'a, bata ba su ba. An taru an je an ce an tabbatar da cewa Palestine ƙasa ce a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi. Hatta ƙasar da ba sa sallah sun yarda cewa France ta yarda, Ingila ta yarda, kaza ta yarda, ƙasashe 40 da wani abu suka yarda da cewa a cikin fa ƙasashen akwai bara gurbin ƙasashen can da na faɗa, amma suka yarda da cewa wancan ƙasar a ba ta ‘yancinta ta ci gashin kanta. Morocco ƙasar musulunci ce, ka ce min i, amma wallahi shugaban ƙasan ya ƙi yarda ya faɗa. Bai shigo cikin sunayen mutanen da suka yarda cewa Palestine ƙasa ba ce. Wata yarinya a Palestine Suna ɗaya daga cikin inda aka yi striking suka samu gudun hijira, mahaifinta ya rasu haka just of recent, abin da ya faru bai kai wata ɗaya ba. Da jesin Madrid a jikinta a Spain, Madrid aka ɗauko yarinya irin ana gudu da ita aka zo da ita gefen hijira. Madrid kawai bidiyo ya ɗauka da jesinta a jiki na ƙwallon ƙafa na Madrid. Madrid ta ɗauko yarinyar ta ce ta ɗauke ta, ta ɗauki ɗawainiyanta da na ahalinta saboda wannan supporting ɗin club ɗin da take yi. Club ɗin ƙwallo ana koyar da addini ne a wajen? Wannan misali ne kawai nake yi. So mu ɗauki Cristiano Ronaldo, musulmi ne, amma ka san how many millions of dollars yake taimaka ma Falastinawa da shi? Abin da yake yi, yana ɗaukan golden boot ɗin shi da yake shan wahala ya ba su, ya ce a narka a siyar, a sai musu abinci su ci. Amma baya sallah. Wannan abin shi ake kira da humanity. Flora Kanute ɗan malami ƙwallo yake bugawa a Sevilla. A jikin si Sevilla akwai cross a jikin jesin. Ya ce na farko wannan cross ɗin, inda ana so ya buga ma wannan ƙwallon sai an cire bajan duk rigar shi ba wannan bajan. Suka ce sun yadda. Masallacin da yake sallah aka sa masallacin a kasuwa tun da haya ake yi. Ya ce to za a iya siyarwa? Aka ce eh. Ya ce yana so ya siya. Signing ɗin shi na shekaran gabaki ɗaya ya ɗauka ya siyar masallacin, ya ce ya yi shi sadakatin jariya. Daga jikin suwa yake samun kuɗin? Kuɗin na suwaye? Na Yahudi ne. Amma kuma ya siya masallaci saboda mutane su yi sallah. Sadio Mane ya buga Southampton, ya buga Lille, ya buga Southampton, ya buga Liverpool, ya buga Bayern Munich, sai yanzu yana Saudiya. Sadio Mane. Inda yake Saudiya ce kawai ya je ƙasar musulmai. Sauran ƙasashen duka da ya buga ba ƙasashen musulmai ba ne. Sannan an biya shi da kuɗin France, bara gurbin ƙasa, an biya shi da kuɗin Ingila, bara gurbin ƙasa, an biya shi da kuɗin Germany, bara gurbiyar ƙasa. Ma haka yake ɗiban kuɗin yana gina asibitoci a Mali, yana gina musu makarantu a Mali. Kuɗin ci da zai siya waya ko ya siya mota, ya ce aƙalla in yana tara kuɗin nan duk shekara yana ciyar da mutane na ƙauyensu sama da mutum 200 zuwa 300 abinci duk shekara. Duk shekara. So in ka kara ka natsu, ka tsaya ka kalla abin, za ka gane a'a ba kuɗinka ba, aikinka me ka yi da shi. So abin da kawai zan iya janyo hankalin mu a nan shine mu yi ƙoƙari mu seta mu'amalar mu, mu gane cewa maganan da Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗa gaskiya ne. Ya ce in ka tsaya ka natsu ka fahimci Allah fahimtar da ya dace, ka san Allah sanin da ya dace, ya ce bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, sai Shehu Ɗan Fodiyo ya ce kaɗan ne. Bari in baka misali. Malam sai ya ce in ka kalla abincin da mai kuɗi zai ci, zai ci kaza, zai ci, zai sha zuma, zai yi waye. A wannan that very cycle of moment ɗin ka tsaya ka kalla, ba wani abu da yake da buri illa ya mene? Ya ƙoshi. Haka kazalika talakan da zai sha kunun tsamiya ko ya sha kamu da mazan ƙwaila, shi ma me zai yi a wannan cycle ɗin? Ƙoshi ne duka. In ka kai ƙarshe za ka ga ƙoshi ne. To abin da nake so ka gane a maganan nan, in ka je duka kana za ka ga ana nunar maka da kai wadatu da abin da Ubangiji Ta'ala ya baka, shine be contented for what Allah has given you. Saboda la'in shakartum la'azidannakum. In ka gode da ni'imar da Allah ya maka zai ƙara maka. Saboda maganar nan da ya faɗa ta ƙara tabbatuwa, Allah ya ji kan ɗan Maraya Jos. Sai yake cewa a cikin waƙen shi fa, ka ji mutane masu fikira, sai ce duk yadda ka kai da arziki ba ka sanya hula 10, daɗa sai dai ka sa guda ɗaya. Hakanan wanda bai da komai shi ma ya sa guda ɗaya. To in ka sanya hula 10 fa, duk wanda ai da an gano ka za a ce ga mahaukaci. Hakanan wanda bai da komai shi ma ɗayan zai sa. Rigar ka 10 ce, guda nawa za ka sa? Ɗaya. Hakanan wanda bai da komai. Gidan da kake da shi sun fi 10, guda nawa za ka shiga ka kwanta? Ɗaya. Ɗaki nawa? Ɗaya. Gado nawa? Ɗaya. Hakanan wanda bai da komai zai shiga gida, ya shiga ɗaki, ya hau katifa ɗaya, maybe ma akan tabarma. Duka at the long run me kuke buƙata? Bacci. Maybe kai talakan ma za ka iya bacci har da munshari akan tabarmar kaba. Mai kuɗin da yake kwance akan gadon miliyan 2 wallahi ba zai iya bacci ba. So be contented da abin da Ubangiji Ta'ala ya maka na arziki, kowane iri ne, kowane iri.
Sannan shi ita magana ko harshe yana da wani kaifi. Za ka iya faɗan magana ta ɗaga darajarka da kimarka, sannan za ka iya faɗarta ta zubar maka da kimarka da mutuncinka. Shi yasa ka faɗi alkhairi ne ko ka yi shiru, ko ka yi shiru. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu dace, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta yi tasarrufi da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alhadan. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mana, ya mana afuwa. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.